Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba muka kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan maza da ba sa iya gamsar da matansu. Ba wai muna kawo bane ba domin wanda suke aikata ba daidai ba, muna kawowa ne domin ma'aurata su gyara lafiyarsu, su gyara auratayyansu, kuma su iya biya wa matansu buƙata cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Wannan dalilin ne ya sa muka ga to bara mu kawo wannan bidiyon domin maza su iya amfani da shi, ko kuma mata ku iya shawartar mazajen ku ko ku iya haɗa musu domin su yi amfani da shi su gyara lafiyarsu. Mun san yadda aya take da sirrika sosai. Aya tana da sirrika, tana da tasirrika sosai. Aya da muka sani wanda ake siyarwa, aya da muka sani wanda ake ci, tana da tasirrika sosai. Daga cikin tasirrikan ta, tana ƙara wa namiji ruwan sperm, ruwan maniyyi a tare da shi idan mutum yana amfani da ita. Amma yaya zai amfani da ita shine za mu kawo a wannan bidiyon. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan maza da suke fama da ƙarancin sperm da kuma ba sa iya biya matansu buƙata. So ana ɗiban aya a daka ta tayi gari. Idan aka samu aya aka daka ta tayi gari, ana ɗiban cokali 3 na garin aya a zuba a ruwa kofi ɗaya mai zafi. Idan ka samu ruwan zafi, sai ka ɗebi aya cokali 3 sai ka zuba a ciki, sai ka gauraya, ka gauraya, ka bari ya ɗan sha iska, sai namiji ya sha wannan. Haka in kai yau, kai gobe zuwa jibi, to dole za ka ga canji a 'yan wannan kwanakin haka. Yanayin sperm ɗinka, yanayin yadda kake jin sha'awa, da yanayin yadda kake iya biya wa mace buƙata, duk za ka ga ya canza cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala. So idan mutum yana yin wannan, to in Allah ya yarda zai ga yana samun canji a rayuwar auratayyar shi ba tare da ya samu matsala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Mutum Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.